Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Aisha Mustapha. Kamar yadda kuka gani, a tsarin ƙasa ban kai yin zaɓe ba, amma malamai sun gaya mana maganganu akan shugabanci wanda za mu tattauna tare da 'yan uwa. Na ɗaya, ka tuna faɗin Allah cewa shi yake ba da mulki ga wanda ya so, wato ƙulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Na biyu, ku tuna faɗin Allah cewa kuna iya ƙin abu alhali alkhairi ne a gare ku, kuma kuna iya son abu alhali sharri ne a gare ku, wato kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'un wa huwa khairul lakum.
Ka yi fatan alkhairi ga wanda ya ci, sai Allah ya sada ka da alkhairin da yake tare da shi.
Idan aka yi fatan sharri kuma, sai Allah ya jarraba mutane da sharrin da suka yi ma kansu fata.
Allah yana nan a inda bawansa ke zatonsa.
Mu taya shi addu'a Allah ya taimake shi, kar mu shiga hurumin Allah da nuna shi zai iya.
Mu bar ma Allah iyawa, domin shi kaɗai ne mai iyawa.
Mu tuna idan ya ci nasara mu talakawa ne za mu fi jin daɗi.
Idan kuma ya gaza, har yanzu dai mu ne masu shan wahala.
Mu yi kyakkyawan fata tun a ranar farko, ba sai Allah ya jarrabe mu mu koma gare shi ba.
Mu tuna ba wayonsa ko dabararsa ne ya ba shi ba, jarabawa ne Allah ya jarabce shi da shi.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya zaunar da ƙasarmu lafiya.
Allah ya sada mu da dukkan alkhairin da sabon shugabanmu zai zo da su.
Allah ya haɗa shi da wazirai na ƙwarai da za su taimake shi a kan daidai.
Allah kame hannayensa daga barin zalunci da zartar da abin da al'umma za su sha wahala.